Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari kanun labaran a dangane da yadda ƙasar Nijar ta samu wani ci gaba, wanda a yanzu haka mutanen ƙasar Nijar ɗin suke murna da haka. Inda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda lamarin ya kasance. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labarai da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro za mu iya cewa ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji kanan labaran, ka ji abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin a yau. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa tun bayan juyin mulki wasu abubuwa suke ta faruwa a ƙasar Nijar ɗin masu daɗi da marasa daɗi, wanda a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya tsare mutuncin talakawan ƙasar Nijar, haka zalika ya riƙe amanar ƙasarsa ta Nijar. Inda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku kanun labaran domin ku saurara kai tsaye daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, ku ji dukkan abubuwan da suke faruwa a yanzu. To mai sauraro, a yanzu haka dai ga cikakkun rahotannin, ka saurara ka ji abubuwan da suke faruwa a dangane da ƙasar Nijar ɗin.
Kwaminkin Tilaberi a jiya dai an je an samu wani babban ambaliyar ruwa. Dangance da wannan ambaliyar ruwa ya je ya yi ɓanna. Ruwan da aka je aka samu a kwaminikin Tilaberi yana kimanin milimetar 117. Dangance da wannan, gwamnan jihar Tilaberi da shi da tawaga sun bi unguwa-unguwa ta garin Tilaberi domin su je su kai rangadi da kuma wannan ɓanna da aka je aka samu. Dangance da wannan ziyarce-ziyarce da gwamnan jihar Tilaberi da shi da tawaga, sai mu saurari ƙarin bayani ta bakin prefan departamentin Tilaberi, Mam Hausatu Nomau.
Gwamnan region na Tilaberi ya hito da mu, ni prefe da ade da duka tawagashi. Mun je mun jewaya inda ruwa sun kai ɓanna. Mun fara dai da wajen dig da ake ce ma diga banda, inda dig ta yi sai dai don dig in nan ta jima. Dig ce ta tun 1984, kuma da ƙasa zalla ne an kai dig in nan. Saboda wannan dig in nan ruwa sun yi mata ƙarfi ƙwarai yau. Dig in nan ta saki, shi yasa ruwa sun ka shigo cikin gari sun ka yi ɓanna ba kaɗan ba. Bayan dig in kuma mun je wurin poste de police wajen da kaina, inda guduran shi ma dai yana ga samun illa, kuma da ɗakuna da yawa wajen da kaina da cikin ruwa ne ma suke. Su ko hanya babu ta zuwa wajensu. Su ma dai insha Allahu gwamnan Tilaberi ya ce insha Allahu gobe yana aika kwamomin shi su je su yi lissahin duk waɗanda sun ka samu ɓanna, a samu a san da wuri-wuri abin da za a yi musu, a samu a kama musu. Mun wuce ganan kuma mun je da kaina, inda kuma nan ma pon ne shi kuma da an kai gyara bara, amma gyaran nan shi ma ya samu illa don waɗanga ruwan da sun kai yawa yau. Ruwan sun kai milimita 117. Masha Allah, sun yi yawa ne ƙwarai. Ga dawowa kuma mazattula sun tarbe mu, sun gaya muna cikin halin da ruwan ga ya sa su yau, ɓanna ba ai kaɗan ba. Su ma dai gwamnan jihar Tilaberi ya ce musu su kwanta su a hankalinsu, insha Allahu gobe kwamumuwa suna zuwa za su yi lissahi mu ga abubuwan da aka iya kai musu da wuri-wuri da maza-maza da zai kama musu. Kuma gwamnan jihar Tilaberi ya yi kira gare su, ya ce duk waɗanda suke cikin waɗannan gidaje da sun ka samu illa, kar su zamana cikinsu, su nemi wurin zama wajen makwabta ko kuma cikin ekol, cikin makarantun ne su samu Su zamna har zuwa gobe insha Allah, don ka su zamna wurin da deja gidajen su ruwa ya kama su sun yi sanyi, ka ɗakunan su je kuma daga baya su ƙara wata illa su haɗu bisa kan mutane.
Gwamnan jihar Tilaberi ya shawo hankalin al'umman mutanen Tilaberi dangance da wannan maye-maye ruwa da ake nan ana yi a cikin wannan wata na uku. Al'umman mutanen Tilaberi sun gamsu sosai da kai rangadin gwamnan jihar Tilaberi da kuma jawo hankalin da ya musu.
Har yanzu kan batun da ya shahi wato ambaliyar ruwa da ake fuskanta a faɗin wannan ƙasa ta ta Nijar, inda daga nashi waje gwamnan jihar Agadez Janar Brigadier Ibrahim Isa ya gudanar da wa'insu ziyarce-ziyarce akan wato garin nan na Itidigidit da ke nan PK 83, hanyar da ke kamawa daga garin Agadez zuwa garin Tawa. Gwamna ya je ne domin gani da idanunsa musamman ma ka ambaliyar ruwa da ake fuskanta a wannan yankin. Abokan aikinmu musamman ma Abubakar Muhammad Murfi da Muhammadu Dodo na daga cikin rakiyar gwamna, ga rahoton da suka aiko mana daga can jihar Agadez.
Ta da rakiyar Sultan na Ayir, shugabannin tsaro na jiha da masu ruwa da tsaki a game da sha'anin shata hanya da kuma aikin gada da ke bisa hanyar PK Ventura gab da garin nan mai suna ta Gide. Gwamnan jihar Agadez Brigadier Janar Ibrahim Isa sun kai ziyarar gani da idanu ne yadda ruwan gurbi suka yi aikinsa da ya yi sanadiyar gabcewar wannan gada mai hada jihar Tawa da kuma jihar Agadez. Rahotannin da suka samu a yayin da suka kasance a wannan wuri sun tabbatar masa da cewa an samu ruwan sama ne kama da bakin kwarya a cikin yankin Adarbissanat, ruwan da suka biyo kwaramu suka zo suka cika wannan wuri, musamman wani babban tafki da ke akwai wanda ke ɗaukar yawan ruwa da suka kai miliyan 11 na metar cube. Bayan ragewar ruwa a wannan wuri, al'umma suka samu wurin wucewa na wucin gadi kafin ake yin babban gyara na dindindin. A halin yanzu dai ana ci gaba da zirga-zirga a bisa wannan hanya. A nashi waje da ya ɗauki magana gaban tarin al'umma, gwamnan jihar Agadez Brigadier Janar Ibrahim Isa ya umarci al'umma da ke zaune a wannan wuri da su ci gaba da ankarewa don kaurace ma dukkanin wani ƙalubale da zai iya riskar su, kamar yadda lugar Malam Bahaushe ke cewa wai rai ya amfani mai shi. A ƙarshen jawabin nashi, gwamnan jihar Agadez Brigadier Janar Ibrahim Isa ya ce tuni hukumomin koli ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani da gwamnatinsa suka ɗauki matakai na ganin sun kawo ƙarshen wannan matsala don kyautata rayuwar al'ummar yankuna guda biyu, jihar Tawa da jihar Agadez.
Labaran da rahotannin na zo muku ne daga nan Télé Sahel, kamar yadda na bayyana tun farkon shirin, inda gwamnan jihar Diffa Janar Brigadier Ibrahim Bagadoma ya soma raba abinci kyauta ruwan Allah zuwa ga al'umma da suka fuskanci ambaliyar ruwa, wannan kuma domin rage musu radadi, kuma yana daga cikin shirin gwamnatin shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman da ya yi komi domin ganin cewa ya tallafa ma al'umma da ke cikin halin kakanikai a cikin wannan kasa ta ta Nijar. Wannan rabon abinci da gwamna ya soma a yau innan zai shahi ne 'yan garin Difa da kuma na N'Guigmi. Abdulrahman Bukari na duka da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Shi dai wannan tallafi na musamman da gwamnati ta kawo zuwa ga jihar Diffa shine dai na taimaka ma wasu mazamna kwamitin Difa da kuma Gingimi. Wannan kuma bayan sun fuskanci matsalar ambaliya a waɗannan 'yan kwanakin da suka gabata. Bikin ba da wannan tallafi an gudanar da shi ne a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, wanda albarkacin wannan rana dai ya yi jawabi kamar haka.
Duk inda 'yan ƙasa suke, an taimaka musu in suka tsinci kansu cikin wata matsala kamar ambaliyar ruwa. Yawwa, to an yi irin wannan ambaliyar ruwa na farko, amma wannan bata shahi jihar Diffa ba. Sai ambaliyar ruwa ta biyu da ta uku su ne suka shahi jihar Diffa. Ta biyu da aka yi ta, ta shahi Difa da Gegime. Su ne muka zo yau mu kawo musu taimakon da gwamnati ya keɓe don a kai musu. To wannan taimako ya haɗa da hatsi kilo 100 da gishiri kilo 2.5. Duka iyalin da suka rasa ko wata katanga, ko gidan ya faɗi dukan shi, ko suka rasa busashe, ko suka rasa abincinsu da dai sauransu, to gwamnati ya hudda wannan taimako don a kai musu. To shine muka zo muka tattara su yau don saboda mu ba su wannan sako. Kuma ina yin amfani da wannan dama da kuka bani don in isan ma da shugaban ƙasa da gwamnati Godiyar jama'ar Difa, musamman ma waɗannan da suka samu ambaliyar ruwa. Iyali 661 a jihar Diffa da suka samu wannan ambaliyar ruwa. A nan garin Difa an samu iyali 377, a Gegime an samu 284. In ka yi jimilla shine iyali 661. Kowane iyali zai samu kilo 100 na hatsi da kilo 2.5 na gishiri.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin, na san cewa ka ji abubuwan da suke wakana a ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da muka kawo maka daga ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da rahotannin da muka kawo maka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.